الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na Al-Mulakhkhasul Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salihul Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 100, kuma muna nan cikin kitabus sala. Za mu tashi akan babi da malam ya kulla, ya ce babu fi ahkamil jana'iz, babi da zai magana akan hukunce-hukuncen sallan gawa, ma'ana jana'iza a Hausance. Malam yake cewa inna shari'atina walillahi alhamd kamilatun shamilatun li masalihil insani fi hayatihi wa ba'da mamati. Yace shari'ar mu, alhamdulillah, cikakkiya ce wanda ta ƙunshi dukkan wani maslaha na ɗan adam yana raye ne da kuma bayan mutuwarsa. Wa min zalika ma shara'ahu Allah min ahkamil janaiz, yana daga cikin wannan abin da Allah ya shar'anta masa na hukunce-hukuncen jana'iza. Min hinil maradi wal ihtibar wal ihtidar ila dafnil mayyit fi qabri. Yace tun daga lokacin da ya kwanta rashin lafiya har zuwa lokacin da za a halarto da shi zuwa ga birne shi a kabarinsa, min iyadatil marid, daga wato ma'ana kenan tun daga wato lokacin da za a je na bayani kan gaishe da mare lafiya ɗin, a je a gaishe shi, wata talqinihi, da laƙana masa kalmar shahada lokacin da ake ganin lallai mutuwa ta kusanto gare shi, wa taksinihi, da kuma wanke shi bayan ya mutu, wa takfinihi, da masa likafani, sa'annan wassalati alaihi, da masa sallah, wa dafnihi, da binne shi, wa ma yattabi'u zalika min qada'i duyun, da abin da ke biyo bayan haka na biya masa basussuka, wa tanfidhi wasayahu, da kuma zartar da wasiyar da ya yi kafin ya bar duniya, wa tawzi'i tarikihi, da kuma rarraba abin da ya bari a duniya na daga dukiya, wato abin da ya bari na gado a zo a yi rabanta, walwalayat ala auladihi sigar, da kuma wato jibanta da za a yi na yara ƙanana da ya bari, na yaran shi ƙanana, ma'ana wa yake da ikon zai riƙe, ko kuma wa Allah ya ɗaura ma, shari'a ta ɗaura ma shi ne zai jibanci lamarinsu da sauransu. Duk ba abin da shari'a ta bari sai da ta yi magana, wanda yana ƙarƙashin wannan babi ne na wato ahkamil jana'iz, wanda mahimmancin haka Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ya littafi musamman a ahkamul jana'iz wa bid'a, wanda take ta buɗa, ta faɗaɗa bayani sosai da kuma ƙwalƙwal abubuwa sosai wajen ganin kowane abu an bi shi daki-daki, an kai an yi bincike sosai, an abin nan din, an kwalkwala matsalan, an mata dalla-dalla. To wannan mahimmancin babin nan ya sa har ya kai ga ya ma wato wannan ya buga littafi musamman, ya yi littafi akan haka, wanda yake Insha Allah za mu ɗauko mu warware da yardan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin babu. Bana yake cewa qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa, Allah ya masa rahama, yana faɗi a cikin wato littafinsa Zadul Ma'ad, yake cewa wa kana hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam bil janaizi akmal al-hadi. Ya kasance shiriyarsa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da sallar jana'iza ko kuma game da jana'iza shine mafi cikan shiriya a duk duniya. Babu wata shiriya da za ka zo ka samu na ɗan wani ɗan adam, na wani halitta da ya kai irin shiriya da Allah ya ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta, ya koyar da jama'a akan abin da ya shafi jana'iza. Mukhalifan li hayyi sa'iril umam, wanda yake wannan shiryar nashi ya saba ma sauran shirya da sauran al'ummomi wanda suke ba mu ba. Mushtamilan ala iqamatil ubudiyyati lillahi ta'ala ala akmalil ahwal, wanda yake wannan shiryar manzon Allah din ya ƙunshi abin da yake yana ne ya ƙunshi abin da yake tsaye da ibada ne ga Allah subhanahu ta'ala, bauta ga Allah subhanahu ta'ala akan mafi cikan hali, akan hali wanda yake mai kamala, ga bautar Allah, ga girmama ɗan adam, ga kaza ga kaza, wanda yake babu makusa ko misƙala zarratin a cikinsa. Wa ala ihsani lil mayyit, bayan cikan bauta ga wato hali na bauta ga Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ya ƙunshi kyautatawa ga shi mamacin. Shi mamacin babu wani duk duniya, babu wata ɗabi'a ko shari'a da ta kawo yadda za a kyautata ma shi gawan mamacin da ya mutu irin wato shari'ar musulunci, shari'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi game da jana'iza. Wa mu'amalatihi bima yanfa'uhu fi qabrihi wa yawma mi'adihi, sannan wato da za a mu'amalanci shi mamacin tun daga lokacin da yake bai da lafiya har lokacin da za a kai shi, da za a mu'amalance shi da abin da zai amfane shi a cikin kabarin shi a rayuwa wanda take na gaba kafin lahira, rayuwar da zai yi na barzaku. To abin da zai amfane shi a barzakunsa, a cikin kabarinsa, to musulunci ya zo da abin da zai amfane shi a ciki. Haka nan wa yawma mi'adihi, a ranar da za a kashe shi, ranar al-yawmul mi'ad, wato ranar tashin alkiyama, ranar da kowa zai koma, wato zai je dan wuta ya shiga wuta, dan aljanna zai shiga aljanna, ranar da Allah ya ma kowa alƙawari ranar tashin alkiyama. To abin da zai amfane shi duk sai da musulunci ta tanadar. Min iyalatin, tun daga lokacin da ya faɗi bai da lafiya, a je a gaishe shi, a masa addu'a, a tausasa ran shi. In ya ga mutane an je gaishe shi, zai ji ran shi ya sanya, a mai maganganu da kalaman da ma ya kamata a lokacin da aka je gaishe shi a masa, da yanayin yanda ga irin kalan akwai shigan ma da bai kamata a ce mara lafiya ya ga wanda an je gaida mara lafiya ainihin wannan shigar, mutum ya yi shiga kaza, ko an je mai da irin kaya kaza, ko kuma da waɗansu nau'in alatin na duniya. Misali, a je mutum ya je gaida mara lafiya ya sa disko da sauransu, ya je yana shan sigari shi ko wiwi ko wata abu, ga sanan abubuwa, komai sai da musulunci ya tsara abin da zai amfane shi a matsayin shi na mara lafiya. Hatta ciwon da zai yi jinyar nashi, sai da musulunci ya kawo ga irin mutumin da ya kamata ya jinyar shi a lokacin da bai da lafiya. Sa'annan ya ce wa talqini, da wato laƙana masa kalmar shahada bayan an gaishe shi, an yi kaza, an yi kaza, an mai abubuwa wanda yake na maganganu masu taushi da nosar da shi, kar bai ɗauka Allah bai son sa ne, a Allah yana mai jaraba shi ne. A kawo mai hadisai da suke nuni da cewa babu wani wanda za a jarabce shi a cikin musulmai da rashin lafiya wanda yake face wannan rashin lafiyar ya zama to Danganta abin ga wato cewa lallai yana mai neman lada, ya kulla abin da Allah cewa Allah yana son sa, ba wai bai son sa ba ne masa, a'a, jarabawa ne, yayi ƙoƙarin ya ci wannan jarabawa, kuma yana mai kudircewa a zuciyar shi wannan rashin lafiya ina neman ladan rashin lafiyar da wajen Allah subhanahu wataala. Bai yi maganganu wanda za su to wannan duk a nosar da shi irin waɗannan abubuwan ya kamata a masa da kuma maganganu. To kuma ciwo ba wai mutuwa ba ne, kar ka ɗeba tsammani cewa za ka tashi. Wani baka ga wani ma ya rashin lafiya da kan ba zai tashi ba, ya tashi, ballanta na kai ka ga jikin shi ma ya fara encouraging ɗin shi, a ƙarfafa mai gwiwa, kar kana zuwa kun gan shi shi ke nan a fashe da kuka, oh wani shi ke nan ai mai irin ciwon nan da wahala zai yi. A ina duka wannan kaga musulunci addini ne mai tsari wanda yake ba addinin da ya kai shi tsari, saboda me yana alaƙa wato addini ne na wahayi daga sama wanda yake babu ƙarya a cikinsa, wanda ya halicci kowa da kuma ya kawo shi. Sannan wata da kuma lakana masa kalmar shahada lokacin da shi mare wanda suke da alaƙa da shi, mare lafiya wanda yake kusa da shi, wanda yake jinyarsa, ko kuma wanda suka zo gaishe shi a daidai lokacin da suke ganin lallai wannan alama da wahala zai yi, da alaman cewa wannan jikin ya yi tsanani. Wannan yawanci ana iya ganewa in rashin lafiya ya tsanani. To lokacin da rashin lafiya ya tsanani ake ganin wani da wahala zai tashi, to a lokacin an tarbiyyantar da wanda suka je gaishe shi, musamman shi mai jinyar shi, ya rinka lakana mai kalmar shahada. Mun gane ko? Eh, sai ya rinka kalmar shahada, kamar yadda akwai sabanin malamai, wasu na ganin cewa ba za a ce, za a ce ne mutum ne kawai zai ta kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha zai ta yi. A'a, wasu kuma suka ce a'a, zai ce ne wa da ka ce kaza, kuma wanda yake shi ne magana mafi rinjaye, wallahu a'lam, cewa ka ce wa da ka ce la ilaha illallah wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, lakana mai kalmar shahada. In yayi sai ka yi shiru. To a lokacin kuma duka yana daga cikin tarbiyya, ba a son sauran mutane kuma a zo sai a zo kuma a ta shewa, a sa TV, an abin nan, an sa disco, an sa kaza, ko wani ya zo a shigo da hirar duniya yana ci sai ya fike. To a'a, ana so in aka yi kalmar shahada nan, in son samu in ba magana ta zama dole ba, kar a yi a gaban shi, kar a yi maganar da zai zo ya ɗauka har ya furta, sai a yi shiru. Ya zama to ana son me wannan kalmar ta zama to ƙarshe. In ya samu dalili ya sa ya yi wata furuci daban, to sai a ƙara maimaita mai, a ce wanda ka ce la ilaha illallah. Ya zama to dai ƙoƙari ake yi ya zama to ita ce kalmar ƙarshe nashi a rayuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah, duk wanda ya kasance akhira kalamihi, wato ƙarshen maganarsa ita ce la ilaha illallah, to da kalan janna. In dai ya faɗe ta har zuciya ba a fatan baki ba, ba ta warware ba, to shikenan ƙarshen kalmar shikenan, insha Allah dan aljanna ne. To wannan ita ne gatan da ake samu amma mutum. To daga lokacin da mutum ya zama ɗan duniya, abokan shi ɗan duniya ne, familin shi ɗan duniya ne, ba ruwan shi. A lokacin da yanzu ake ta karatu, ake ta nusar da shi, shi ba ruwan shi da maganar karatu, ba ruwan shi, shi yana ɗaukar ku ƙauyawa ne. A ranar ne zai gane bai da wayo, sai mala'ikan mutuwa lokacin da suka yi ido huɗu da sauran mala'ikun mutuwa, ko na ce ido dubu, domin zai ga mala'ikun da iya ganin shi ne, ko na kirki ko na rashin kirki ne, mutum in ya zo mutuwa mutanen da zai gani, ai mala'ikun da zai gani, iyayen da idan shi ya iya kaiwa, iyayen da zai gani, ko makaho sai ya gan su, iyayen da irin ɗan adam yake iya nisa ya kai, to haka zai ga iyakacinsu, ba zai ga ƙarshen su ba. Rundunar mala'ikan mutuwa ne. Kaga in akwai wani ɗan adam, shi yasa Allah ya ƙalubanci abin nan, babu wani wanda yake da runduna a duniya saboda mulkin shi da zai iya tinkara. Ka ɗauka ma mala'ikun ma kamar ɗan adam ne a ƙarfi a jiki, a ce sun doso waɗannan iya ganinka, babu wani mai runduna da zai iya tinkarar su. A ce ɗan adam ne ma kamar ka, yawan su kawai. Mala'ikan mutuwa, malakul maut, shi ne komanda, yana nan shi suka rabu. To wani ya kamuƙabalance su, ballantana ka san dai mala'ika ɗaya zai iya kifar da duniya.
Bisa ƙarfin da Allah ya da iko da Allah ya ba su. To kaga shi yasa dan adam duk ya gama goma kuma shi, to lokacin da ya ga waɗannan mala'iku, in ya mai da mutane yana ganin kowa kawai shi kenan, ai masu addini ana karatun da yana ta ganin kawai ku kauyawa ne, ku ba ku san ba ku da aikin yi, talauci ne da ko kuma ku gidadawa ne. A lokacin ne nadamar da zai yi ba za ta mai amfani ba, dan a lokacin zai ga su iya kowanne mafi munin hali da kake gani, a lokacin zai gama wani mala'ikun a haka ne, da baƙaƙen abin nan da sauransu da munin, a haka za su kuma in dai ba ya zo mutuwa ne a mutuwa na gari. To a lokacin zai gane ashe bai amfanar da kanshi ba, bai amfanar da kanshi ta hanyar ma iyalan shi tarbiyya ba. Dan inda ya ma iyalan shi tarbiyya, tun daga mai jinyar shi, makusantan shi da sauransu, ya musu tarbiyya, ya abin nan, ya yi ta ƙoƙari. In ma mai kuɗi ne, ba ma iyalan shi kaɗai ba, sauran yaran ƴan uwa da abokan arziki da family ne shi, yaran yayi da sauransu, yana ta biya musu kuɗin islamiyya. A duk wanda bai da abin nan yana ta ƙoƙari gina ma gina islamiyya da sauransu, ya gina makaranta, ya ɗauka nauyi, yana ta ƙoƙarin hidima. A lokacin sai su amfani shi, kila su ne masu jinyar shi a lokacin, sun san da irin waɗannan karatun ana ɗan abin nan, ba ka ce la ilaha illallah ya furta, sun yi shiru, ba maganar disco da kaza da kaza a wajen, ba fito ba kaza, shikenan an yi shiru. Can ya ɗan yi wani magana, sun ƙara maimaita, an yi dace, shikenan ya gama kaɗan ƙarshen magana shi kenan. Shikenan sai ya haɗu da mala'ikan mutuwa, ya zo a siffa da mai masu fararen abin nan ɗin da walƙiyar da fararen kayan da kalan mafi kyawun gani da zai iya gani a duniya. Iya ganin shi duka sun zo fuskarsu da annashuwa da haske, ga hankici mai gidan aljanna, ga kaza ga kaza. Kaga me yayi abin da ya amfane shi. Amma in ya bari yaran shi suka zama ɗan duniya, shi kenan, dama ba su ma da ba su ma masa mai gadi ya kauce, shi kenan. To kaga mutum shi zai ma kanshi mugunta a duniya ko ya ma kanshi kirki a duniya. Duk abin da mutum ya shuka, a ce ramin mugunta, to wata ran mutum zai girba. Ma'ana shuka ne, duk abin da ka shuka shi za ka girba. In ka shuka alkhairi, in sha Allah sai ka ga wannan abin za ta dawo da amfani. Shi yasa wani kuma yana daga ciki ake son mutum ya saba da maganganu na alkhairi, ko ba komai kar ka saba da maganganun da ba daidai ba, domin mafi yawanci ita ciwo in ta takura mutum, to maganganun da ya saba ita ya fi. Duk maganganun da mutum ya saba kuma ka lura da haka, mafi yawanci shi fi in yana yawan maganganu ne na alkhairi. Kamar yadda misali mutum ya saba ko tuntuɓe ya subhanallah kaza, sai ka ga ya ambaci sunan Allah ko wata kalma mai kyau, to sai ka ga in musibar ta zo, ko razani ne yanzu ka ɗauka, ko arziki ne, a ce wani arziki a ɗan ko da bai faru ba, ya ɗan yi kamar zai faru, kowa mutanen da ke cikin mota ne ko kuma mutanen da ke kewayen wajen, kowa irin kalmar da ya saba yi a yanayin mu'amalar shi na yau da kullum ita za ka ji a furta. Mai ihu ya kwalla, mai kiran, mai yin ashar, mun gane? In kuma mai waƙa ne, shi ke ne ya rero waƙa. To da haka dai wannan tanadi na musulunci kenan ta tanadar ga yadda za a ma mamaci yadda zai amfana, domin wannan ita ce last abin da za ka iya amfana da mutum a rayuwar shi yana matsayin rayayye wannan gaban, domin kar ka ɗauka abin banza ne. Shi yasa mai manzan Allah ya kai, domin kafin ya gama mala'ikan mutuwa ita ce gargara, shine malamin gargir ɗin nan, ai wato Allah yana karɓar tuba ma matuƙar bai kai gargara ba. To daga lokacin kafin mala'ikun mutuwa su zo kenan ciki ya yi zafi. Wannan shine last bus stop da zaka duk wani ɗan adam wanda zai iya amfana ka a duniya zai amfane ka a matsayinka na rayu. In dai a matsayinka kana da rai, in ka ga ya amfani ka, to sai dai kuma amfanuwa wanda zai iya shiga in har zai iya amfana naka na bayan mutu. Amma dai a matsayinka na rayu, wannan ita ce last chance da kake da shi tsakaninka da mutum da zai iya maka amfani, da zai iya maka wata tagomashi a matsayin shi na masoyinka. In kuma last abin da mutum zai iya maka barna ne a lokacin da zai iya maka barnar da duk duniya ba wanda ya isa ya gyara maka. Domin shi yasa waye ka duba lokacin da Abu Talib ya zo mutuwa, shi yasa manzon Allah ba a banza ba ya zo ya tsaya ya kai da fata yana cewa Ya ammi, ya babbana, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju biha inda Allah kaza kaza. Yana cewa ya amma, ya babbana, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan iya tsayawa a gaban Allah da maka hujja da tsaya ne tsaya maka a matsayin hujjar ka furta ta kafin ka bar duniya, ya zama to dalilin shigan ka aljanna. Saboda wajen ne zai iya amfanuwa na ƙarshe da manzon Allah ne mai kenan. Amma ina, ya haɗu da makinan abokai su Abuja suna zaune su ma a gefe suna cewa yanzu za ka ba da kunya ne, yanzu za ka bar tarihi ne, yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni. Suna zuga shi, suna abin ba su gushe ba, manzon Allah yana yi suna yi, sai da suka ga sun kai shi sun baro. Last magana da ya ce shi yana kan addinin iyaye da kakanni, a haka ya cika. Kaga wajen da kowa yana bakin wannan yana ƙoƙarin amfanar da shi domin iya soyayya annabi yana son shi kamar yadda ya nuna ma annabi su, amma ina, yana yi amma waɗancan makiran sun dage, sai da suka kai shi suka baro, sun kai shi sun baro. To kaga wannan shine babban asara. To wannan duk wannan abin mutum ya yi ƙoƙari, kar ka ɗauka wai kanka, a'a, kama iyalanka da sauran 'yan uwa, har yaran 'yan uwa kar ka manta. Dan kila kai yanzu baka sani ba, yau ka sani, baka san goben ka ba, kila za ka yi tsawon kwana, kila yaranka duk za su ƙare duka yanzu baka sani, kila yaran 'yan uwa su za su zo su yi jinyar ka, ko yaran ka ɗin ma suna da rai amma ba sa kusa, ba wai ba su da kirki ba, amma ba sa kusa. To amma kila a yaran 'yan uwanka da suke ka musu kirki ta hanyar su ma ka ɗauke su cewa eh, tarbiyyar su lalle yana da muhimmanci, baka wancan karar da su ba. In kana da hali sai ka ga kila ka zo da aka kai ka ko wajen da aka kai ka emergency, su suka fara zuwa, su suke jinyar ka, ka sai su amfani ka, ka shuka ka girba. Don haka dai lallai musulunci sai dai mu hamdala saboda wannan tanadi da tsari da ya ma wato musulmi. Wata ihiri haka nan wajen a tsarkake shi, wajen masa wanka, ka duba yadda musulunci ya kawo wanka, za a yi wanka su nawa, su kaza, su uku. In an ga ya akwai buƙata saboda datti ko daga cikin najasa wani abu ya ƙara fitowa, za a ƙara, sai a ƙara. Haka ne sai an tabbatar mutum an yi iya ƙoƙari an ga an tsaftace shi iya gwargwadon abin da zai iya samuwa kafin a kai shi. Da a masa wanka a musulunci, a mai ga su, a mai wanka da wato magarya ko sabulu, ga turare, ga kaza, irin waɗannan tarihi. Wani addini yake da wannan? Babu. Sannan wata tajhizin ila Allah ta'ala ala ahsanil ahwali wa afdaliha, ga yadda za a shirya shi a kai shi wajen da zai haɗu da Allah subhanahu ta'ala, ma'ana wajen da za a kai shi kabari, wajen a shirya masa likafani. Ka duba yadda za a shirya likafanin nan, a zo a shirya fari, a yi kaza, a yi kaza, a gama duka, a cikin a farfesa turaren nan, a yi kaza, a gyara shi, a mai komai, a shirya shi cikin mutunci, a sa shi a makara, a yi komai, a ɗauke shi a kai shi zuwa ga kabari. Sa'annan fayaqifuna sufufan ala janazatihi. Sannan bayan duk an gama wannan shirya shi, an yi komai, sannan musulmai ɗan uwan shi su zo su tsaya su yi sau sau kamar yadda za su tsaya a lokacin sallah, su zo su yi sau ɗin nan an jera, su zo su tsaya akan gawansa za a masa sallah. Suna mai masa sallah a lokacin, yahmaduna Allah, suna masu gode ma Allah, ma'ana wa yuthnuna alayhi, suna masu wato yaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ai yabo da kambama Allah da sauransu. Alhamdulillah da godiya da yaban Allah da kambama shi shine mamallakin ran tashin alkiyama da sauransu. Duk wani haƙoƙi na Allah an ɗauka an dangana masa. Wa yusalluna ala nabiyhi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan sai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wancan ba kabbara na farko kenan. Bayan kabbara na farko na harama sai a yi wato Fatiha din. Kuma wajen karanta Fatiha ɗin nan, wato ya zo ana ƙarawa, ana iya ƙarawa da sura. In an tsaya a Fatiha shi kenan, kuma an ƙara da sura ban lafiya, duk ana iya ƙarawa. Ruwaya ta zo akan haka. Abin da ake karantawa kenan. Mun gane ko? Abin da sunna ta tabbatar kenan, haka manzon Allah ya koyar, haka sahabbansa suke yi, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar cewa bayan kabbara na farko za a yi Fatiha. Kuma a wannan babu shi, babu du'a'ul istifta, amma mutum zai ta'awizi saboda karatun Alƙur'ani zai yi ta'awizi, ya yi basmala, ya fara alhamdulillah rabbil alamin har zuwa ƙarshe a kore. In liman ya ba da dama, shi ma kila ya karanta sura ko ya yi abin nan, mutum ya ƙara da sura. In kuma liman kafin lokacin ya yi kabbara, shi kenan sai shi ma ya kabbara, sannan sai ya yi salatin Annabi, salatin Ibrahimiyya ko duk wajen da ka ji an ce salati, mutum ka tsaya ka yi salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar, ba salatin shirme ba. Kawai wani ya zauna ya kirkiro abin nan, wai har a zo ana muƙabalantar shi da na abin nan. Wannan ridda ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a gwada shi ba. Ko Abubakar mun sha faɗi, ba a gwada shi da wani, ballantana har wani wanda baka ba ma san matsayin shi ba. Baka san cewa ma a'a Allah ma ya amsa aikin shi ko bai amsa ba, ka zo wai har abin nan. Gaskiya akwai abin da zai nuna maka akwai jahilci a ƙasar nan. Kawai sunan musulunci a baki, amma har a zo a ce wai an ɗauko maganar manzon Allah ana iya wai bibita na wani, ba ma wai ba ma shin ba, ba ma ba gwamawan ma ba ƙaramin laifi ba ne. Gwamawan ne ba ake cewa Abdullahi ɗan Umar yake cewa ina ce maka manzon Allah, kana cewa Umar ya ce ko kana cewa wani ya ce, ina tsoron kar Allah ya ba da ruwan duwatsu daga sama. Akwai ko gwama manzon Allah ya ce wannan ya ce a'a, amma wai har wani ma a zo wai ana bibitawa waɗansu, kuma a tsaya ana bakin ɗin abu. Ana ganin yadda za ka san jahilci ya yi yawa kenan. Kuma ka ga yanzu an zo wai ana abubuwa da za ka ga wai ana mai da abu upside down. A Allah ya gashi nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ce i kai kaɗai muke iyyaka. Me ko a ce na abudu iyyaka? A'a, iyyaka na'budu, a nuna cewa an kulle ƙofa, cewa Allah kaɗai ake neman taimakon shi cikin abin da yake iyawa. Gashi nan, amma wai sai kaga wai yanzu wai har ya zo wai a ce wai ana ma ƙoƙarin wai saboda suna da wani, wai suna da alaka da wani gwamnati, shi ke da wai har a kulle mutum wai akan irin wannan. Kaga inda za ka san jahilci yayi yawa, kuma wai har ana tsayawa. Gaskiya Allah ne ka shirye da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dan abin da nake so in ci. Kaga shi manzon Allah aka tambaye shi da kanshi wani irin salati kake so a yi maka, ya faɗa da bakin shi, kuma wani ya zo daga baya ya ce wai a'a ga wanda ta fi wancan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Kuma shi ma ɗin ba a lokacin ma sai ba da ya shiru. Shi ma da aka tambaye shi saboda ba wahayi a lokacin, sai da ya jin, sai da Allah ya mai wahayi sannan ya faɗi.
Ya jira wahayi.
To amma kuma wai yanzu wai wani wai har ya ce wa iyyazu billah.
Wai ga wanda
To kaga abubuwan kenan yadda za ka san jahilci ya mana katutu. Saboda irin wannan ma magana yana zuwa, bai kamata a cewa mutum har an ma waye ta ba. To amma sai ka ga yanzu an yi cani ana ta abin nan. To kaga yadda za ka gane jahilci.
Kuma gafata malam, in mutum kai magana a kai sai a ce wai ai baka san annabi.
Eh.
Kuma akwai san annabi wanda suka so annabi da ya wuce sahabban shi.
Eh, to
Su ba su yi ba su wanne ne zai ce.
a shi ne muka ce wai ana bi upside down ne da mata, kuma wai kai da kake son annabi kai ne sai a ce baka so.
Eh.
Eh, kai ne baka son annabi. To shi yasa kaga amfanin karatu ke da duk ba da baki ake abin nan ba, kuma iya suka wanda zai soki abu yadda aka san iya lokacin. Shi yasa annabi ya ce wannan addinin zai dawo ba ko kamar yadda ya fara. Kaga in ka duba yanzu muna cikin shi, wai abin da yake shi ne asali, wanda yake shi ne shekara 1000 da kaza, kai yanzu salatin da kake shekarar da 1440 da wani abu, amma wai kai ina ka ake ganin kamar ba kowa ce ga asali can wanda bata wuce ɗan shekaru ƙirgaggu ba. Lokacin duk hoto gashi nan, duka gashi nan, Ɗan zamani bai wuce shekara 100 da wani abu zuwa 200 ba, ga sanan mutane ne wanda ga sanan kusan zamanin ka da su kaɗan ne. Ayyazu billah. Allah shi da haka dai gaskiya sai an tashi an yi karatu, shine babban abu. Wallahi ba abin da zaka bar ma yaran ka, wallahi kai ƙoƙari ka koyar da su addini. Wannan abun ba wai addini, koyar da su addini kawai shine zai, amma dan mutum a yanzu ba ka gani wai yanzu duk waɗancan sai ka ga ɗan boko sosai, kana ga kamar ya waye, sai ka gan shi duk tsumu-tsumu a ciki.
Wallahi. Bayan
Sai ka ga kana tunanin ya waye, wallahi sai ka gan shi tsumu-tsumu a ciki, wai shi yana ganin kaza kaza. Saboda abin kawai addini, in mutum ya san addini kawai shi koyar da yaron kawai addini shi in ya san addini yana ganin shirme ya san shirme, ba wani buga ya wuce a mai da shi kamar ƙwallo. Kamar yau yanzu wani yau ya sami ni, wai ya malam me kake gani abincin da ya faru na bana kanan, wai an ce wancan sun yanka kare kaza kaza. Dan ni ban ɗauke shi wani abu, dan duk wanda ya san dama aƙidu ya san aƙidan abin nan, dama ba abun mamaki ba ne. Kuma shi ma take a wajen ya ce dama su suna yin ibadunsu ba irin na mutane ba.
bayan na na ji
To ba irin na ba. To kaga wannan already ba ma abun ma a gobe shi ma a yi magana ba.
ai tun da na ji haka kawai na ce a to wannan dama ya fi kowane
Shi ne saboda duk wanda ya san ɗan ai ba yanda zai, to yanzu ka ce ya sallah irin naka, ta ya zai yi? Bayan yi bai yadda manzon Allah ya magana ba. Ma'anar ƙala ƙatan su sahabbai su ce ƙala Rasulullahi su ne ƙala. Bai yadda ba, amma ya yadda malamin shi zai fassara mai alƙur'ani. Bai yadda manzon Allah da sahabbai su yi ba. Shi kanshi alƙur'anin ma in ka ce mai ta yaya ya samu, wa ya haɗa, wa yanzu ya compiling ɗin alƙur'ani ta zama to a takarda ne da yake iya ɗauka har ya karanta yana abin nan, wa suka haɗa. Ya kira su ƙartai, amma shi yanzu shi malamin shi kila ko daga waye daga sama aka je mai nashi alƙur'ani har kuma yake fasarawa bayan gashi baƙar fata iri na, ko a ina ya ji larabcin, wa ya ce mai kaza ɗin nan a Hausa fasarar da kaza ne. Ya yarda malamin shi ya bayani, amma bai yarda manzon Allah ya bayani shi da aka turo shi.
Musallu.
Kaga abu ne wanda yake a fili, bai kamata ma mutum a tsaya ɓata lokaci ba. Amma yadda za ka gane wannan da yake ɗan boko ne yana abun nan cewa ai to yanzu me ake abin nan, shi ya ga abin zai kawo wanda ba mu ba su mana dariya su ce kaza har an ƙone gidan shi. Kaga har yana da ɗan wani sympathy ne kamar irin kamar ba ɗan masu daidai ba, ya kamata abin nan ɗinsu. Yadda za ka gane mutane in dai aka ce kawai koyar da yaron ka ya wuce ya zama ƙwallo a rinka jefa a burga shi can, a burga shi can, ko a ruɗa kwakwalwar shi. Kawai sanin addini shi ne. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ke kawo. Da haka dai kaga shirya mamaci da wato a tsaya a masa sallah, sai salatin annabi ko salatin Ibrahimiyya ga sanan kala kala. Wa yusalluna lil mayyit ay wa yas'aluna lil mayyit maghfira wa rahma wa tajawaz. Sai su roƙa ma shi wannan mamacin. Kaga kabbara na uku kenan ko dama a kabbara na kuwa ake ma addu'a zallan mamacin da ake ma sallah, ko kuma in suna da yawa zallan mamacin su ake ma addu'a. Shine to me ake roƙa musu? Za a roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta musu. Allahumma ighfir lahum warhamhum, ko in kuma na mutum ɗaya ne Allahumma ighfir lahu, ko in mace ne Allahumma ighfir laha warhamha, duka ko sannan ne warhama warhamha, ko sannan wa tajawuz Allahumma in kana musi'an fa tajawaz an sayyi'atihi, ko ga sanan dukkan irin waɗannan kalmomi su ne ai suka zo. Ko kaga ana roƙa mai Allah ka gafarta mai, ka masa rama, ka rangwanta mai in akwai kurakuran da ya Allah ka yafe mai, ka rangwanta mai, ka tausaya mai. Akwai amfani da ya kai wannan? Allah yana amsa shi kenan. Kuma Allah a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka samu mutum 40 marasa shirka da Allah, in dai har suka tsaya suka yi waɗannan addu'a suka sallaci mutum, Allah zai ba su ceton shi. Ma'ana Allah zai amsa wannan addu'a, Allah zai yafe mai, zai rangwanta mai, zai gafarta mai. Tabbas assurance Allah ya bayar in dai aka samu mutum 40 akan gawan mutum. Dan haka sannan ya ce wa ya thumma yaqifuna ala qabri, Duk bayan wannan fa sannan su tashi kuma su ƙara bin shi, su je kan kabarin shi. Mun gane ko? Bayan sun je kan kabarin shi, yas'aluna lahu tathbit, suna roƙa masa Allah kuma tabbatuwa na amsoshin kabarin nan, suna roƙa masa Allah ka ba shi ikon amsa wannan tambaya, Allah ka tabbatar da gargaɗin shi, kan ya yi shakin ya misin wannan tambayar da za a masa. Na'am.
Ya ce ko za a ɗan jero yadda abin suke daga nan kabbaran farko fara karanta kaza yadda na gida za su ɗan
Ma'ana Ma'ana sallan gawa in an zo kowa zai zo, dama sallah shi ba sai an cire takalmi ba da sauransu, kuma dama ko da noman sallah ne an halatta sallah da takalmi, wannan normal ƙa'ida ne. Iyakaci kawai in waje mai kyau ne kamar masallacin mu nan da sauransu, an gama abin nan ba ka shigo mana da kazanta ba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Halas ne mutane su yi sallah da takalmi ko mu ce mustahabi, amma ba wai dole ba ne. Mun gane ko? Kuma sannan ya danganta ga wanda za su yi sallah. A'a, za ku yi sallan ku a waje ne, shikenan kun yi sallah da takalmi ba komai. Dan haka dai abin da ake dubawa, la zarara wa la dirar, kar ka cutar da wasu. Mutane sun gyara masallaci sun share, ka shigo musu da takalmi ka ce kai kaza, a'a ba daidai ba. Ma'ana in an zo sallan gawa din za a yi sauri. Mata ma suna sallan gawa. Kar mutum ki zauna ɗan uwanki ya mutu ki tauye, maimakon ki je ki ƙaru wajen wanda za su sallace shi su mai addu'a, kin zauna a gida kina ta kuka, kina da'awa irin na jahiliya, kina wayo na mutu na lalace. Wannan ba abin da zai kai ki ba, ki ƙara mai komai ba sai cutar da shi, ba masoyiyar shi ba yake. Ki zo in za a mai sallah ɗin nan ku je, mata za su tsaya a can baya kamar yadda in za a yi sallah suna tsayawa a can bayan maza, su tsaya a can baya su ma su yi sau kamar yadda maza za su yi nasu sau, su tsaya liman ya kabbara su ma su yi kabbara. In an yi kabbaran farko kowanne dama zai tashi da niyyar cewa ya yi niyyar cewa zai sallaci sallan gawa, zai sallaci sallan gawa. Wannan shi ne. In yi kabbaran farkon nan, sannan sai mutum ya karanta Fatiha. Mutum zai fara da ta'awili, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ko a'udhu billahi samil alim kaza kaza. Mun gane? Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Duka waɗannan a koyi ake yi bayan kabbara. Kabbara ita ake yi a fili. Sannan an yi kabbaran nan an daga hannu, ana ɗaura hannu a ƙirji. Duk wata sallah da ka sani ana ɗaura hannu a ƙirji, shine ka'ida. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce haka Allah ya umarci dukkan annabawa, ya ce an umarce mu mu dangin annabawa da zan annabawa da mu ringa ɗaura hagun mu akan dama, a yi daman mu akan hagu a ƙirji. Allah wa ya umarce su? Allah. Dukkan annabi da ka sani ya yi sallah ya ɗaura hannu a ƙirji. Wannan shine ka'idar magana. Babu wajen da aka samu manzon Allah ko wani sahabi ko wani tabi'i ya yi sallah ya saki hannu. Mun gane ko? Eh, ko Imam Malik da ake abun nan, shi ma lalura ta sa aka samu lokacin da ya saki hannu saboda an dake shi ba zai iya sa hannun ba. To wannan kuma bai zama hujja da mutum zai saki hannu ba. Shine ka'idar maganar gaskiya. Duk in ka ce ma wani ya kawo wani sahabi da ya sallah ya saki hannu, ba zai taɓa kawo maka ba. Amma ga hadisan ɗaura hannu a ƙirji nan bila adadin, ba ka isa ka ƙirga su ba. Sannan in an ɗaura hannu a ƙirji sai mutum ya karanta Fatiha, ya karanta, ya yi ta'awili din, ya yi basmala, sannan sai ya karanta Fatiha. In lokaci ya bayar kafin liman ya yi kabbara na biyu, ya karanta sura ita ma. Bayan wannan sai liman ya yi kabbara na biyu, su ma mamu su yi kabbara na biyu. A nan ba a ɗaga hannu, kawai kabbaran mutum zai yi kamar yadda sauran kabbarori irin na su idi da sauransu, kabbaran farko ake ɗaga hannu, sauran ba a ɗaga hannu waɗannan zawa'i ɗin. To in an yi kabbara na biyu, nan salatin annabi ake, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Sannan in an gama wannan sai a je kabbara na uku. In an yi kabbara na uku, sannan wannan kuma mamacin kaɗai ake son amma addu'a banda wani. Kan mutum ya zo yana Allahumma aghfirli, Allah ka gafarta mu. In ma baki iya ba, ko da kawai kai in ma ki ga dama, in baki iya ba ki da gare ki da Hausa, da ki zo baki mai addu'a ba kina ta Allah ya gafarta mu ko ki shiru. A'a, Mafi karanci dai kowa zai iya Allahumma ighfir lahu. Wannan dai mutum cikin minti 3 in kin za ki iya koyon wannan ko za ka iya koyon wannan, to aƙalla ko da shi kaɗai ta maimaita amma ba ka iya complete ba. Allahumma ighfir lahu warhamhu, amin, zuwa ƙarshe Allahumma ighsilhu bil ma'i wal thalj. Waɗannan dai duka in ka iya wanda manzon Allah ya koyar irin waɗannan da yanzu na fara ɗan kawowa saboda mu takaita lokaci, su ya kamata ka yi saboda albarkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka iya ba, to dukkan wata addu'a wanda take nuna Allah ya gafarta ya rahama wanda ta zo bakin ka yi ta, amma ga mamaci ko mamatan. Sannan in an yi wannan, sannan sai kabbara na nawa? Sai kabbara na huɗu. Eh, to bayan kabbara na huɗu sai mutum kuma ya zama to addu'a ga musulmai gabaki ɗaya, mamatansu da rayayyunsu, musamman wancan addu'an Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa shahidina wa saghirina wa kabirina wa shi ma zuwa ƙarshe ko zuwa ne man ahayatahu minna fa ahyihi, Allahumma la tadillana ba'dahu wa la taftinna. Ga su shi ma dai in san samu ka iya wannan ka yi ta, in baka iya ba ka roƙa ma musulmai gabaki ɗaya gafara, Allahumma ighfir li jami'il muslimin, kowanne kadai ka ta maimaita har liman ya abin nan an gama wannan addu'an liman zai yi sallama. Kuma a sallar gawa ana ƙarawa wani lokaci, ya danganta, amma ƙarawan akan kabbara huɗu ya danganta, shi liman zai duba yanayin girman mutumin, ba girma kawai na mulki ba, a'a, a musulunci hidima, matsayin shi a musulunci da kyautata zato hidiman da ya ma musulunci, domin ya kasance bayan manzon Allah yana ƙara an samu wato irin su Aliyu na Abi Talib da sauran sahabbai in sun zo wanda ya halarci yaƙin Badar har kabbara shida, kabbara biyar, kabbara shida, har bakwai suna ƙarawa su ma mutum doriya a kan wannan. Kuma sannan in har za a ƙara yin kabbara, to zallan mamacin za a ma addu'a, ba a maimaita kuma waɗansu abu. In har akwai ƙari akan na hudun, to zallan mamacin za a keɓance da ma addu'a sallah. Mun gane wannan ita ce sallan gawa. In an gama sai a yi sallama. Sallama kuma shi ma kamar yadda ake sallama na sallah normal, ita ma haka za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum kadai, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk dai yadda ake sallah ake sallama haka mutum za a yi sallama, shikenan an gama sallan gawa. Wannan kuma wanda ya yi wannan ya yi alwala ya komai ya yi wannan da wannan niyya na sallan gawa, to ya samu ƙiraɗi ɗaya. Ƙiraɗi ɗaya shine an ba shi lada kamar kwatankwacin dutsen Uhudu. Ba fa asarar ba zuma ko irin wayannan ƙananan dutse ne. Ka a rana ba kasafai za ka yi aikin da za ka samu irin wannan ladan. Eh ko haka nan wanda ya daga kuma ba dalili na shari'a wayancin guda uku. Shi ma duk rana za a cire mai ƙiraɗi ɗaya na lada. Wal iyadu billah.
Wanda ya mai kace ma?
Wanda ya aje kare ba tare da dalili na shari'a ba.
Oh.
Eh, to dan haka wannan shine sallar gawa. To duk in an gama wannan kuma sai a je wanda ya raka gawa zuwa makabarta, shi ma yana da ƙarin ƙiraɗi ɗaya kwatankwacin dutsen Uhudu na lada. To wannan in an je kuma ba tsayawa ake shiru ba, shi ma in an je shi ne gaban da muke za su je su roƙa ma mamacin at-tathbit. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an zo an je makabartan, in kafin a makabartan mafi yawanci kuskuren da muke kuma har wayansu Ahlus sunna din ba wai ba a sani ba, wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, amma gudun wai maganar mutane ko ai haka mutane saba shi kuma addini kullum in dai za a ba haka ne ba za a yi abin da ya kamata ba. Ma'ana ana nasiha ne ba a lokacin da aka binne mamaci ba, ba a lokacin manzon Allah ya nasiha ba, kuma ba a lokacin ake ba. Ana yi ne in an je kila da saura ba a ƙarasa haƙin kabarin ba, ai za a aje shi a ƙarasa, ko kuma in ma an ƙarasa ɗin daidai lokacin da aka sa shi ake wannan afa ana sa tukunya da kaza ko ice da kaza ana ƙoƙarin rufewa daidai ɗan wannan short abin nan sai a ɗan yi tunatarwar short ko mun kankantar da in ma ya kama. Kuma shi ma manzon Allah ba kowanne zuwa makabarta kowanne sai an yi mata, a'a, je je Shine sunna, jebi jebi yake, kuma an za a yi daidai gaban da kenan lokacin da ake kan wannan aikin, sai ya jefo nasiha amma mutane, domin daidai lokacin ba a fara tambayin shi, sai an gama tsaf, kowa an gama rufe shi gaba ɗaya a cikin abin nan, an ja ƙasa, an yi komai, an gama. To a lokacin ne za a fara tambayin shi. To a lokacin ba wa'azin ku ake buƙata ba, shi lokacin ba wa'azi yake buƙata, kuma dama kun je makabartan yawo ne, ai kun je nan shi ne. To lokacin shi yanzu addu'a yake buƙata, ku roƙa mai Allah, Allah ya ba shi ikon amsa tambayar da a yanzu a mai. Ya ce manzo Allah yake cewa ne, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al wa salu lahu tathbit. Ku roƙa ma ɗan uwanku gafara, domin a yanzu haka za a tambaye shi, ko yanzu haka ana tambaye shi, ku roƙa mai tabbatuwa ya amsa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Wato a lokacin wannan ba iya haddace tambayar ba ne, a'a, aikin mutum da yanzu addu'an da za ku mai, Allah in ya amsa sai ya tabbatar da shi, sai ya amsa tambayar cikin sauƙi. Ma rabbuka, ma mali, ma kaza, ma kaza, ma yuqalu fi hada rajul alladhi ba'atha fi wa'annan tambayoyi guda huɗu, sai kaga ya amsa su cikin sauƙi. To wannan kaga duk musulunci ya zo da waɗannan saboda tsari da tagomashi da rahama na Allah subhanahu wataala da tsari irin na addinin musulunci. Thumma ziyara qabri, sannan kuma duk bayan wannan, sannan kuma musulunci ta gane cewa za a iya zuwa a ziyarce shi duk bayan kowa ya koma, yau ne, gobe ne, shekara ɗaya ne, shekara 20 ne, matuƙar mutum ya iya gane kabarin zai iya kuma zuwa ya ziyarce su, ko kuma in ma bai gane ba zai iya zuwa kan makabartan ya je ya ziyarci makabartan na gabaki ɗayansu, a kai musu ziyara, a musu sallama lokacin da za a shiga makabartan nan: assalamu alaikum ahla diyar min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullahu kaza kaza. Wa'annan addu'a ko wannan kadai suka samu. Sannan wannan shine ziyara, zai tunatar da wanda ya je, su kuma sun amfana da wannan addu'a. Wa du'a wa da kuma masa addu'a bayan an je ziyaran, za ka iya keɓance wanda ka je musamman domin shi, ka je kan kabarin, ka je kabarin, ka je kabarin shi, ka gani ga bana shi ke nan, ka juya gabas ka masa addu'a. Mun gane? Ko ma baka gane kabarin ba, ka je makabartan ka kai ziyara, ka keɓance shi, Allah ya san wa kake ma abin nan, wa kake dan shi, ko kuma wa kake ƙoƙarin ma addu'a. Bayan ka masa na gaba ɗaya wannan, ka ga na sallama duka kowa ya shiga da yake makabartan musulmi, to sannan kuma ka keɓance shi da wanda ka je musu ziyara ko ka je mishi ziyara, ka keɓance shi da masa addu'a. Kama ya ta'ahadu hayyu sahibahu fi dunya, kamar yadda mutum yake nuna kulawa da so ga ɗan uwan shi da yake raye a duniya. Yanzu haka kawai sai da je gidan Malam Idris, na kai mai ziyara, mu je mu tattauna, kawai na kai mai ziyara zai ji daɗi, soyayya ka haka. To irin wannan haka in ka kai ma mutum bayan ya mutu, ka je ka kai mai, kamar raya wannan abin da kuke raye. Mun gane ko? Thumma al-ihsanu ila ahli bayt, sannan musulunci ya zo da kyautatawa ga iyalan mamacin. Shi iyalan mamacin da yanzu ya bar su cikin zulumi da kaza, sun rasa ɗan uwa ko sun rasa uba ko sun rasa ko ta rasa miji, to yanzu kyautatawa ga ita matan da yaran da sauran ƴan uwa da dangin mamacin, makusantan shi, wal aqarib wa aqaribi, da makusantan shi, wa ghayru zalika, da ma wani wannan duka da yake ta'allake da jana'iza. Kaga duka waɗannan tanadi ne na musulunci wanda babu wani addini wallahi da zaka samu ya tanadi irin wannan. Shi yasa kuma a nan nake kira dukkan wani abu, musamman masu aikin gwamnati da sauran masu aikin ofis da sauransu ko 'yan kasuwa, mu sani harkar jana'iza tun daga rashin lafiya har zuwa ƙarshen ta, har zuwa kaga nan bus stop, ai har zuwa bayan an gama da ziyarar ma makabarta da komai, da yadda za a zo a kyautata ma ɗan uwa da ma'abota, har ma da wani wannan baya bayan haka, zuwa lokacin da a'a ta isa ta yi aure ta kaba ko kaza, ko lokacin bayan a raba gado zuwa can baya, duk abubuwa, duk waɗannan abu sunansu ibada.
Musulunci tana da ta cewa. Don haka dukkan wanda za duk lokacin da za ka mu'amalanci ɗaya daga cikin waɗannan, kar ka yi gaban kanka, ka tsaya ka duba, ka sa a mizanin musulunci mai musulunci ya ce, dan za ka faɗa cikin laifi. Haramun ne ka yi wani abu da yake ya fita cikin musulunci. Ma'ana abin da nake hararowa ba dukkan banda ma cikin musulunci, to ya za ka yi da ɗan ofis ɗinku ko ma'abocin kasuwancin ko classmate ɗinka ko wani waya mutu wanda yake ba musulmi ba? Mu'amala da shi, kar ka ɗauka cewa kawai a ai friend ɗina ne, ai su kawai a haka suke abin nan ɗinsu. Kar ka shiga da ka tsaya a musulunci. Aiki kaza a ɓangaren abin da ya shafi jana'iza ya halasta ga ni, ga Mr. John? In ya halasta shi ke ka je, in bai halasta ba, a'a, kar ka je. Ba shi yake nuna cewa kun bata ba. Yana da kyau, kullum na sha faɗi, ba wai sai ka narke kayan addinin wani ne zai nuna cewa a'a, kai kana da good relationship ba. A'a, ba shi ba ne. Ka tsaya, haramun ne ka saba ma Allah akan kyautata ma wani ɗan adam. Ka'ida ne, yana da kyau shi ya sani, kai ka sani, yana da addini, kana da addini. In ma shi bai da shi, kai kana da shi. Ya gane cewa kai kana da naka ka'idojin da Allah ya sa maka, kaza za ka yi, kaza ka yi. Wannan bai shafa alaƙar da relationship ɗinku ba. Za ku yi relationship ɗinku da abokanku a ofis da sauransu, ko ma a gida wani ya kawo ma wani ziyara, za ku yi abu. Amma in abu ya zo ya shafi kaza an hana ka addinin ka, to ba za ka yi. Ya gane haka. Shi ma in akwai abin da kai ma kanka tilasta shi, kaza addinin shi ya hana shi, kare yi, kare zo maka din. Misali, in an ce a addinin shi kare zo maka din, kaza ya same ka, dan bai zo ba, kar ka jawo shi. Ka gane haka, ya gane haka, wannan addinin shi ne. In bai yi ba, kar ka jawo shi. Misali, za a je makabarta, za a kai gawan shi, sai ka je. In sai ka je ne zai nuna cewa ai kuna good time, kai mutumin kirki. A wannan sai ka saba ma Allah zai gane kai mutumin kirki. Amma in yana da fahimtar, tun farko ka nuna mai kana da abubuwan kaza ko addinin ku ba daidai ba, kaga kare ji haushi. Kai ma in an zo naka, in addinin shi an hana shi, shikenan. In ma ba hana shi, kun ya gara ko ma bai zo ba, kai ma ka ya zama to kuna da wannan good understanding din. Eh, kowa yana da addinin shi, ya tsaya wajen kuma mu'amalan ku, za ku yi mu'amalan ku, ba shi ya nuna cewa ba abin nan ko kuna gaba ba. In ya gane haka, ka gane haka, shi ke kun zauna lafiya. Amma a ce sai ka saba ma Ubangijinka a abubuwa da dama, za ka samu mutane ana wannan. Mun gane haka wajen addu'a da sauransu, duk kowane step a wannan akwai guraren da za ka samu musulunci ya ba da dama, ko da musulmi da wanda yake ba musulmi ba, duka za ka iya musu kaza. Akwai wajen da za ka ga an sa maka birki, wane shi za ka iya ma kaza. A musulman ma kuma akwai wajen da za ka ga wani musulman an bambance shi da wani musulmi, kaza kala kaza, ba za ka mai kaza ba. Misali yanzu, mutanen kirki masu kamala a cikin mutane, ai akwai musulman da aka ce in sun mutu kar a je, kar su je musu, kar su je su tsaya akan gawa su, kar su je su musu sallah. Duk da an ce su musu mai addu'a gobe. Ka ko musulman akwai wanda akwai abin da an hana wani an to duka wannan gaskiya sai mun abin dan ba haka ba za ka fada cikin zunubi, kuma kila ba mamaki wannan zunubin shi zai kai mutum wuta. Da haka wajen daɗa dama ya adam ka gama burgewa wajen wasu, dan ba kowa za ka burge ba, dan duk mai addini yana ganin ko a irin abin nan ne an sa abin nan a Facebook, a menene, yanayin yadda mutane suke comment ko wajen addu'a da sauransu. Mai addini ma ba za ka burge shi, kuma gashi baka burge Allah ba. Dan haka dama ba za ka iya burge kowa ba. To kai abin da ya dace. In wancan yana da fahimta, kun fahimtar da juna, in ma bai sani ba ne, sai ku zauna da sauransu, bai kai kaza da kaza addinin ka babu, an hana shi ma ya faɗi maka kaza. Kaga in wani bai abin da ba ma mai jin haushi, ya san ba wai dan ka ji haushi ba ne ko kana kiyayya da shi, shi ma ya gane, kai ma ka gane, shi kenan kun zauna lafiya. To wannan dai shi ne. Sai ma ya ce wa sallar iktaru min dhikril maut. Sannan yana daga cikin sunna yawaita tuna mutuwa, wal istidadu lahu bit tauba min al-ma'asi Wa raddul mazalim ila ashabiha, sannan da kuma shirya ma mutuwa. Yana da kyau mutum kullum ka rinka shirya ma mutuwa ta hanyar tuba daga laifuka, daga saban Allah subhanahu ta'ala, da kuma maida wato abin da mutum ya zalunta na daga wato abin zalunci, ya maida su zuwa ga wanda yake ma'abotan abin da ya zalunce su. In kuma wanda zai nema halarcin hakan ne saboda ba zai mai ba, to ya nema su halasta mai. Wal mubadaratu bil a'mal salihah, da kuma wato yin gaggawa da tunkuduwa zuwa ga yin ayyuka na gargari, qabla hujumin mauti ala irrati, wato kafin mutuwa ta zo ta afka mai fujatan, wato yana mai kafala, ta zo ta mamaye shi ta rafka masa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: aqiru min dhikri qabilil ladati, ku tuna, ku yawaita tuna mai rushe jin daɗi ko kuma mai yanke jin daɗi. Mai halin ko halin, wato mai rushe jin daɗi ko mai yanke jin daɗi. Rawahu khamsa, malamai biyar suka fitar, bi asanida sahiha, da wato isnadai waɗanda suke sahihi. Wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim, haka ne Ibn Hibban da Imam Hakim sun wato inganta, sun inganta hadisan, wa ghayru ma, da wasu. Wa hadimul ladzat, wato ai biddali, da wato zalim kenan, huwa al-maut, wato mutuwa, ma'ana mai yanke jin daɗi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyan Allah, ku nemi jin kunyan Allah, ma'ana ku nemi jin kunyan Allah matuƙar jin kunyansa, ku zama to masu kunyan Allah matuƙar jin kunyan Allah subhanahu ta'ala. Qala, sai suke cewa, sahabbai suke cewa, qala, sai mai waya yake cewa, kunna, sai Musa bai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna nastahyi walhamdulillah, lallai mu ba gaskiya insha Allah alhamdulillah muna jin kunya, muna jin kunyan Allah daidai gwargwado na ne, walhamdulillah. Qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, laysa zaka, ba wannan nake nufi ba, eh, walakin nan istihya, sai dai kaga shi abin da nake nufi da jin kunyan nan, min Allah, wato na Allah, jin kunya daga jin kunyan Allah, haqqal haya, wato jin kunyan Allah matuƙar jin kunyansa, an ta hafaza ra'sa wa ma wa'a, shine mutum ya zamanto ya kiyaye kansa da abin da take ɗauke da shi da abin da take ɗauke da shi din, masu kiyaye wannan, wato musamman sai organs ɗinsa yadda suke jikin kansa ya kiyaye su. Ma'ana mutum ya kiyaye haddansa, kar ya haddace abin da yake ba halal ba. Mutum ya zo shi waƙa zai haddace, bai haddace Alƙur'ani, bai haddace wata sura ba, amma ya haddace waƙoƙi kala kala. Idansa kar ya zama to ko da yaushe mai ganin abin da yake ba halal ba, haka kunnensa kar ya zama to mai yawan cin abin da yake ba halal ba. Shi ake nufi da shi nake nufi, haka manzon Allah ya ce musu, ya ce haka nan bakinsa kar ya furta ko ya dandani abin da yake ba halal ba. Wal batna wa ma hawa, haka nan cikinsa da abin da wato ma'ana duk abin da zai ci ko zai sha ya tabbata ya ci halal, kar ya zama to mai cin haram. Ya ce wa dhikr al-maut wa dhikr al-maut wal bila, haka nan da yawaita wato da tuna mutuwa da mai da wato karewarsa, ya rinka tuna mutuwa da yadda zai kare, ma'ana zai bar duniyar nan, kar ya zama to ya shagala. Wani wa ya ce wa man arada akhirata to taraka zinata duniya, duk wanda yake neman lahira to ya zama to ya bar kawon duniya, kar kawon duniya ta ruɗe shi, ya zama to ya fifita ta akan lahira. Ba a ce kare neman duniya ba, amma kare ya zama to ita ya fifita akan lahirarsa. Fa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad istahya min Allah haqqal haya, wannan shine ya ke kunya, Allah matuƙar jin kunyar sai da ake so. Nan ne za mu tsaya insha Allah, in mun zo sai mu tashi abu na farko da zai malam zai fara na magana hukunce-hukunce da yake da alaƙa da rashin lafiya da wanda yake tare da shi, majinyaci mai yin jinya ko mai yin jinya kenan ko to yaya ya kamata. Shi yasa ko asibiti ne kar ka zama to kawai ka gabala. In ma asibiti ne, in ba masu jinya, akwai asibitocin da sai ka ji an ce ai kowa kawai ba sai ma mutum ya je yin jinya ba. To sai ka duba wani irin asibiti ne, su waye ne aka tanadar wanda za su zama to masu yin jinya, ko likitocin ko kuma nurses ɗin za su rinka jinya. In ka je wajen da za a zo a lakana maka abin da za ka yi hasarar duniya, ka kai kuɗinka kuma an maka hasarar duniya, shi ke ko a lahiranka ko dan mun ce shine last chance ɗin da mutum yake da shi a duniya.
Lahira ma.
Allah ka shirya da mu, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa mutuwan nan, Allah in namu ta zo. Na'am.
Alan kaman wajen sallan jana'izar nan.
Eh.
Mutum sai ya zo latti sai ya samu kabbara ɗaya.
Eh.
Zai jero sauran ne ko kawai
Eh, zai zai ciko sauran.
ya yi sallama
Babban abin yana da kyau wani lokaci, musamman ɗan ɗaukewan, wani lokaci ana gaggawa gaskiya.
wajen ɗaukar
Ya kamata a ce in an zo an abin nan, ko da ba zai yi su da tsayi ba, ma'ana ɗan bata ko da minti 2 ne bayan liman ya yi sallama, wanda suka rasa ɗin sai su cika. Mun gane ko abin da ya kamata ke ɗan jinkirta musu kaɗan su samu su abin nan.
Assalamu alaikum. Ai wannan rashin jinkirtawar ma yake yana da sababi da saurin ɗaukan shi sa ga gawan a gaba, ƴan rakiyan kuma a baya.
Eh.
Haka da ana ɗan jinkirta wannan tunda an fi son mutane su kasance a gaba.
A'a, ya danganta, akwai bambanci. Ya halasta, duk da kaman Sheikh Albani ya kawo duka ya halasta abu ko ina ɗin, amma dai mafi dacewa abin da ya fi tsari, masu abin hawa, in mutum yana kan abin hawa, raƙumi, doki ko mota, su ya zama to su suke gaba. Amma masu ƙafa su bi ta a baya, shi ya fi dacewa da waƙi'in ittiba'il jana'iz, bin gawa. Abin da ya kawo kenan a wajen. Eh, in son samu wanda suke kafa ya zama to suna bin ta a baya, shi ya fi dacewa. Amma ya ce in wani ya bi ta gefe da abin nan, amma dai abin da ya fi dacewa shi ne masu kafa su bi ta a baya, masu abin hawa suna gaba. Shi ya fi dacewa. Mun gane? Eh, insha Allah. Allah ta'ala. Wa alaikum salam.
Har ga kuma idan aka gaggawar ɗauka, shi kenan mutum sai ya ci gaba da matsayin
Eh. Eh, ya karasa. Ya karasa.
ya ƙara matsayin layi.
Eh, amma dai ya fi kamata su mutanen a riƙa ɗan wannan jinkirin gaskiya. Eh, duka kuma wannan kaga masu limaman da suke sallatan gawa, duka wannan nauyi na kansu gaskiya, ya kamata a riƙa wannan faɗakar, saboda so da dama kaga masu ɗaukar su ban san hukuncin ba, to wanda a san hukuncin kuma ya kamata a riƙa faɗakar da mutane, musamman kila za a fara sallah, in liman ya ɗan faɗakar kaga a daidai lokacin kowa yana tuna za a ɗan abin nan ko, eh, sai a samu kaga wanda su ba su samu gaba ɗaya sai su ƙarasa. Mun gane? Eh, wannan shi ya fi daidai. Wallahu ta'ala. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،